A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da wasu mafarkai guda bakwai wanda suke masu firgitarwa. Eh, mafarkai ne ƙwaya bakwai wanda suke masu firgitarwa, kuma ma'anoninsu dama akwai alamun firgici ɗin a ciki. Ma'ana suna ɗauke da ma'anoni, suna ɗauke da saƙonni masu sa firgici. Abinda yasa za mu faɗa domin idan ka gani ka san saƙon da yake ciki, kuma ka san matakan da ya kamata ka ɗauka, musamman mataki na addu'a, domin ita addu'a ita ce makamin mumini. Duk da akwai wanda zaka ga a suran shi kaman mai firgitarwa ne, amma kuma in ka ji ma'anan shi babu firgitarwar. Amma dai ala ayyi halin, mafi yawan su guda bakwan nan, kowanne, musamman shida daga ciki, suna da ɗan firgici. Na farko, mafarkin hawainiya, alhirba kenan. Hawainiya, abinda yasa za mu fassara ta dan in ka ganta ka san menene, ka san matakin da zaka ɗauka. Wato tana nuni a bisa mutum mai kunna fitina tsakanin mutane, annamimi kenan, wanda zai ɗau maganar ka ya ɗauko ta wani ya kawo maka, kai kuma ya ɗau taka ya kai masa dan ya haɗa ku fitina. Annamimi kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata qattatun ainan mamun aw kama qala. Annamimi ba zai shiga aljanna ba, Allah ya kiyaye mu. To idan kaga kana mafarkin hawainiya, to ka san cewa akwai wani annamimi da ya shigo rayuwarka ko yake so ya shigo rayuwarka, ake sanar da kai ka faɗaka. Kaga mafarkin ya zama mafarki na gargaɗi. Kamar yadda take nuna rushewar guri, ita hawainiya tana nuna wato guri zai rushe. Kaga kuma annamimanci yana rusa guri kenan. Saboda haka in ka ganta a guri yana iya nuna wannan, musamman idan guri ne dandali da ake zama a majalisa a zagi mutane, a aibata mutane, kaga to ana nuna maka wannan gurin sai ya rushe. In ma kana zama ka daina zama, musamman idan babba ce. Sannan tana nuni a bisa fuskantar matsaloli, kana cikin su ko kuma ana sanar da kai cewan zaka iya fuskantar matsaloli, kaga ka tashi tsaye da addu'a kenan dan a sami luɗufi. Kamar yadda idan kaga ƙwanta, to ana maka gargaɗi ka lura da zuriyarka. Ƙwanta yana nuni zuwa kai hankali idan kai mai zuriya ne, to ana maka gargaɗi ka lura da zuriyanka, ka lura da wa suke mu'amala, ka lura ina suke zuwa, ina suke mafarkinta. Dai a taƙaice kaga ma'anonin da suka bata gargaɗi ne. Mafarki na biyu, at-timsah, wato kada kenan. Ina ga da Turanci ita ce crocodile suke cewa ko kada. Wato ita kuma tana nuni a bisa fasikanci, fajirci, tsoro. Sannan tana magana musamman ga ɗan kasuwa cewar ana gargaɗin shi bisa ya kula, in ba a sa'a ba damuwoyi za su taso mishi ta ɓangaren matsalar tattalin arziki ko dakushewar ayyuka da riba da harkoki haka, wato abin da ya shafi ci gaban ka na ɓangaren samu kenan. Wato mafarkin kada yana nuna, yana ba da labarin kai hankali, ma'ana ka tashi kai addu'a kada ka faɗa cikin matsaloli na wannan. Sai na uku, shan giya. Eh, mafarkin shan giya wannan yana nuni in kai ne kai mafarki kana shan giya, ko an yi mafarki da kai ana shan giya, na sha gaya muku abu ɗaya ne, ka gani ko a ganin maka. To wannan yana nuna kaman wato kana kan saɓo ko kuma kayi nisa da hanya madaidaiciya. Eh, ka ratse wa hanya madaidaiciya, tafi a lokacin yadda al'amuranka suke tafiya, kana tafiya ne ba akan daidai ba, imma a mu'amalolinka, imma a addininka, imma dai al'amura dai ka kauce wa hanyar daidai ya kamata a ce kana bi. Sannan na huɗu, wani mafarki mai ba da tsoro wanda kuma shi a cikinsa akwai alheri akwai sharri a ciki, shine zina da zu muharrama. Ina nufin kamar ƴar uwa kenan, kai mafarki kana wadda aure ba zai shiga tsakaninka da ita ba a shari'a, an haramta, kamar ƴar uwarka. To wannan yana iya nuni, kaga mutum zai ji damuwa, zai ji firgici, zai ji waye. To wannan shi ma mun sa shi a cikin masu firgitarwa, duk da shi yana da ma'anoni masu kyau. Daga cikin ma'anoninsa yana nuna kyakkyawa alaƙa da take tsakaninka da ita, yana nuna sulhu idan rigima ce aka yi.
Idan rabuwa aka yi, wannan yayi nan, wannan yayi nan, yana nuna za a samu haɗin kai. Idan kai ya watse ne, to ana nuna za a sami haɗin kai. Na shida, tsiraici a cikin bacci, kai mafarki tsirara. Wannan na ɗan shayin magana, amma dai shi ma yana cikin mafarkai masu firgitarwa, kuma yana da janib ijabi, yana da janib salbi. Ma'ana yana da janib wanda yake mai daɗi, yana da janib mara daɗi. Janib ɗinsa mai daɗi shine idan ka ganka a tsiraicin, ya zama ba kowa kuma baka damu ba. Yawwa, ya zama baka damu ba. Duk da wasu suna cewa ko da mutane ɗin ma, muddin da tsiraicin baka damu ba, shi ma wannan ana fassara shi a mai kyau, domin kamar yana ba da labarin samun gafarar zunubai ne. Domin galibi zaka ji idan ana ba da misali a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce wanda ya hajji bai kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Kaga kenan ana misalta tsiraici, domin za ta haife shi ne tsirara ko? To yadda yake tsirara ba kaya kuma ba zunubi, ma'ana dai an haife shi tsirara kuma ya zo duniya ba zunubi, kamar wannan janibin ake kwatantawa, ma'ana dai bai da zunubi kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. To amma duk da an dubi ranar da ta haife shi din, za a ga ai an haife shi ne ba kaya. To sai ake ganin kamar ramzi ne, wato sakayayyen saƙo ne shi tsiraici, amma idan ba a damu ba, domin shi yaro da aka haife shi ai bai damu da tsiraicin da yake ciki ko wani abu makamancin wannan ba. To kenan yana alamta bayanin gafarar zunubai kenan. Amma idan akwai damuwa, ka damu, ka takura, kuma ga mutane suna kallon tsiraici, kana ƙoƙarin rufe jikinka ko kina ƙoƙarin rufe jikinki ko wani abu makamancin wannan, to wannan suka ce abin damuwa ne. Wannan wani sirri ne mutum nashi zai fita, ko wani abu da yake ɓoyewa ana gargaɗan shi zai iya fita ko kuma ya fita. Sai na shida, as-salatu ila ghairil qibla, shine yin sallah ba kana kallon alƙibla ba. Wannan yana nuna mutum yana tafiya ba akan daidai ba, al'amuran addinin sa ba daidai suke tafiya ba, ko al'amuran rayuwar shi ma gaba ɗaya. Sai na bakwai, wato saduwa da mace ta dubura. Wannan wato mafarki ne da yake nuni mai firgitarwa, yana nuni a bisa tawattur fil alaƙa, kamar alaƙa za a samu rigima kenan da hargitsi haka, kaga sai ayi addu'a. Kuma yakan iya nuna mutum shi namijin kenan mutum ne mai bibiyan sha'awa, yana biye wa shahawa shahawar ransa. Kamar yadda yakan iya nuna samun matsala a cikin harkan kasuwanci, shigowan kuɗi da matsaltsalu masu tsanani, duka yana iya nuni zuwa haka. Saboda haka idan mutum ya wannan mafarki, shi ma ana buƙatan yayi addu'a, kayi tofi uku hagu, ka canza kwanciya, ka nemi tsari da Allah daga sharrin, sai kai shiru da bakinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Kada a manta, lokacin kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya, kuma ƙarfe 10 zuwa 12 agogon Najeriya. In an kira ba a samu ba, a yi haƙuri, wasu uzurai ne, amma dai ana yin ƙoƙari wajen amsawa. Allah ya dace da mu. Wassalam.